Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu, lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa sunnati. To me shaytan kitaballahi wa sunnati ɗin nan, shaytan ya tabbatar da duk al'umman annabi suka bi wannan sun tsira kenan duniya har lahira.
Hadisi na shida. An Abi Abdullahi, daga baban Abdullahi, an Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma, shine sahabi Nu'manu dan Bashir, Allah ya kare da gare su, kala ya ce: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: innal halala bayyinun, haƙiƙa halal a bayyana take, wa innal harama bayyinun, kuma tabbas haram ita ma a bayyana take, wa bainahuma, amma a tsakaninsu halak da haram, umurun mushtabihatun, da akwai waɗansu al'amura masu rikitarwa, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. Famanittaqa shubuhati, to waɗannan abubuwan masu rikitarwa dukkanin wanda ya kiyaye su, yayi taka tsantsan a kansu, faqadistabra lidinihi, to haƙiƙa ya tseratar da addininsa, wa irdihi, da mutuncinsa. Wa man waqa'a fi shubuhati, wanda ko ya afka cikin waɗannan shubuhohi, cikin waɗannan abubuwa masu rikitarwa, abubuwan da bai tabbatar da halaccinsu ko rashin halaccinsu ba, waƙa a fil harami, to tabbas wataran zai waɗa cikin haramun. Karra'i, misalin sa kamar mai yin kiwo ne, haulal hima, a daura da shinge, yushiku an yarta fi, to daf yake da yayi kiwo ya fada da kayan kiwonsa bayan wannan shinge da aka katange shi da shi. Ala, manzo Allah sallama ya ce ku saurara, inna li kulli malikin hima, haƙiƙa kowane sarki yana da iyaka, yana da shinge, yana da katanga wacce kanga ta tsakaninta da waɗanda ike mulka, da bai yadda su tsallaka masa ita ba. Ala, ku saurara, wa inna li kulli malikin hima, haƙiƙa kowane sarki yana da shinge, yana da katanga, yana da iyaka. Ala, manzo sallama ya ce ku saurara ku ji, wa inna himallahi, haƙiƙa iyakokin Ubangiji, maharimahu, su ne abubuwan da ya haramta. Duk wanda zai dinga zuwa wa abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, wannan kai tsaye za a ce da shi ya tsallake iyaka. Ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku saurara, wa inna fil jasadi la mudgha, ko wa inna fil jasadi mudgha, haƙiƙa a jikin ɗan adam da akwai wata tsoka. Mu ji da kyau. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ala, al'umma ku saurara, inna fil jasadi mudgha, haƙiƙa a jiki da akwai wata tsoka, idza salahat, idan ta gyaru, salahal jasadu kullu, dukkanin jiki ya gyaru. Domin ita wannan tsoka ita ce na'urar da take motsa jiki ya yi aiki. To lokacin da ta gyaru, jiki zai yi aiki gyararre. Lokacin kuma da ta ɓaci, sai kaga aikin da jiki zai ringa yi ɓatacce ne. Sai ya ce wa idza fasadat, wannan tsoka kuma idan ta gurɓace ta lalace, fasadal jasadu kullu, gabaki ɗayan jiki sai shi ma ya gurɓace ya lalace. Ala, manzo sallama ya ce al'umma ku saurara, wahiyal qalbu, wannan tsoka ita ce zuciya. Rawahul Bukhari wa Muslim. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim su ne suka rawaice shi.